Duk sun sassace kayan, wasu sun fasa, sai su samu kayan lab sai su fasa, wai suna neman dalma a ciki wanda za a ɗauka a je gurin baban bola a siyar a samu ₦1,000. Yanzu dai kusan lab ɗin ya zama empty, babu komai a ciki duk.
Da alama dai kan ziyarce-ziyarcen da ɗan Bello ke yi a wasu daga cikin makarantun gwamnati na nan jihar Kano, idan ɓera na da sata, to fa daddawa ma na da nata warin. Wai ganin yadda Kwankwasawan da mabiya ɗariƙar Gandujiya suka hankalta da cewa dukkanin jagororinsu na iya bakin ƙoƙarinsu wajen hidimta harkar ilimi a faɗin jihar nan. Illa iyaka kawai wasu daga cikin al'ummar da ake yi wa ne suke shakulatin ɓangaro ko kuma sila na lalacewar wa'ancan ayyuka. Kamar yadda wannan matashi shahidin Kwankwasiya Umar Warawa, lakabin Messi, ya bayyana cewa dan duniya fa to fa ba a ƙi kiyama ba. Ya ce idan aka cire adawa da kuma bambance-bambancen jam'iyya, zai iya tuna wani katafaren aiki da ɗan majalisar su a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Labaran Abdullah Madari, ya yi a makarantar sakandare ta maza ta garin Warawa, inda ya gina katafaren ɗakin gwaje-gwaje, wato laboratory, wanda masana ma suka tabbatar da cewa babu kwatankwacin irin wannan ɗakin gwaje-gwaje a sanatoriya ta tsakiya. Kamar yadda yake tsegunta cewa mutanen wancan yanki su ne suka jagoranci lalata wannan katafaren ɗakin gwaje-gwaje.
Fatan alkhairi ya jama'a. Kaga wata makaranta da ɗan Bello ya je a Sabon Gari, kalli inda makarantar ta mutu ta ragargaje. Amma abin takaici, sakandaren maza ta Warawa ga ta cikin ni'ima, ga ta a zagaye da wadatan block, sannan kuma ka kawo mata laboratory wanda kusan za a iya cewa ya fi na kowace makaranta a Kano Central da ma sauran zone ɗin ma gaba ɗaya. Dan har daga hukumar ilimi akwai lokacin da suka taɓa zuwa, lokacin na je ziyara makarantar, da kansu suke faɗa cewar ko tertiary institution ma wallahi ba kowace take da kayan lab mai quality, updated, mai tsada na kimanin miliyoyin naira, wajen miliyan 20 da wani abu kamar wannan makarantar ba. Amma cikin lokaci kaɗan gahi al'umma cikin garin Warawa duk sun sassace kayan, wasu sun fasa, sai su samu kayan lab su fasa abu mai tsada, abu wanda yake na wanda za a ringa amfani da shi na yara na karatu, sai su fasa, wai suna neman dalma a ciki wanda za a ɗauka a je gurin baban bola a siyar a samu ₦1,000. Yanzu dai kusan lab ɗin ya zama empty, babu komai a ciki, duk abubuwan da suka rage a ciki ma duk sun faffasa su, suna neman ƙarfe da dalma a ciki. Rela ma wacce aka saka a saman katanga duk sun cire sun je sun siyar. Kan famfo da aka yi a cikin makaranta, famfunan da yara suke ɗahara, suke alwala, suke sha idan an yi break, duk sun cire ƙarafunan kan famfon. Yanzu kawai sai dai ruwa bulbula yake yi ta ƙasa yana gudu a ƙasa.
Allah shi kyauta.
Wannan saƙo ne daga ƙungiyar Ina Muka Dosa ta jihar Kano. Ƙungiyar da za ta dinga bibiyar ayyukan da shugabanni suka yi a ƙananan hukumomi 44, mabiyansu kuma suka jagoranci lalata su. Shin ko meye dalilin hakan?